Sai mu ce mun wa jama'a duka godiya. Mun yi kira kuma Allah ya sa kiran nan an saurare shi kuma an yi aiki da shi. Mun ga jama'a da fifi ta hoto ta tare shugaban ƙasa. Muna fatan Allah ya saka wa jama'a da alheri. Allah ya sa dukkan gurin da aka sa gaba, wanda ƙasa ta sa gaba, Allah ya sa a ci mushi.
Mai martaba, akwai wata bidiyo wadda yake kusan kowa ta ɗauki hankalin shi, hoto da ganku tare da shugaban ƙasa da Ƙur'ani ana riƙe da ita. Takamamme wani irin saƙo ne take bayyanawa?
To, bayanin da take, ya kawo ziyara nan fada. Da ya kawo ziyara nan fada, a cikin al'adunmu na fada dama abu biyu ne. Na ɗaya, a diba wani abu na gargajiya. Abin na gargajiya kuwa shine doki da kaya. Na biyu shine abin da ya shafi kamar abin da ya shafi addininmu na Islam, shine Ƙur'ani. Shine muka ba shi Ƙur'ani rubutun hannu, wanda zai zamanto a kowane lokaci in ana son buka, ana so a yi takara, ana iya ɗaukan shi a je a yi takara, don ba ɗaya ba ne da rubutun bugon dutse. In ka diba, wannan abu ne wanda yake jibi ne aka yi shi, ba mashin ba ne ta yi. To shi yasa darajarsu da alfurmarsu ba ɗaya ba ne, shi yasa ake yin haka. Kuma Allah ya sa mutum ne wanda yake ya yi karatu, ya san ƙabli da ba'adi. Saboda haka shi yasa muka ce mu ƙara mushi abin da yake yi, shi ma ya zamanto ya ci gaba da shi. Kuma mun gode ƙwarai.
Irin wannan kyaututtuka ne wanda an saba yi ko kuma shi dai ne aka mayar su?
To, ka san kyauta in za a yi ta, akwai wanda ya dace a mushi irin wannan, akwai wanda bai dace ba a mushi irin wannan. Wani in ka tashi sai ka bashi riga ko ka bashi wasu kaya daban ko ka bashi wani kaya abin wanda aka yi da hannu. Wannan kuma shi sai ya zamanto mutum ne wanda yake ya san Allah, kuma dukkan abin da za ka faɗi yana da masaniya kan shi. To saboda haka muka ce akan ƙoƙarin shi mu ƙara mushi ƙoƙari. Sai muka ce wannan kuma ɓangaren gargajiya a nuna mushi haka, wannan ɓangaren addini kuma a nuna mushi haka. Saboda wannan ne muka haɗa muka bashi, kuma ya yi godiya, ya yi godiya. Saboda haka kuma Hallo ya ce a gaya jama'a duka yana godiya da irin tarban da aka mushi da ƙoƙarin da aka yi. Allah ya saka jama'a da alheri.